Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 38. Mai martaba ya murmushi, wanda ya bayyana mami ta yi furucin ne don ya saki ransa. A yakan sai ga Sadauki yana faɗin, "Na gode mamina." Ta kau da kai gefe tana tsare gira. Fulani, ai komai ya riga ya wuce. Saboda haka ne zaman daga ni sai su. Hatta ‘'yan uwana na dakatar da su. Saboda bana son Ummul Bait ta soma da na sanin shiga ta addinin gaskiya. Domin na hasko yin taron a babban zaure, rayuka ne za su ɓaci. Kuma na tabbata Aliyu ba zai shanye ɓacin ran shi kaɗai ba, sai ya janyo an yi rabuwar da ba a taɓa yin ta ba, wato baran-baran. To da hakan ta faru, gara mu da ya zame mana dole mu shanye komai mu kaɗai, dan ba daraja ba ne a yi zama akan sarkin gari mai kan madafun iko. Mami ta jinjina kai tana yaba a tsinkayen mai martaba. Ya yi murmushi sannan ya gyaran murya. Ya kira sunan Nira, ta ɗago da jajayen idanunta ta zuba masa. Ya girgiza mata kai, sai ta rarrafo zuwa gaban shi ta kama hannunsa ta ɗora akan ƙirjinta. Inda ya juyo harba wata da sauri, ya janye hannun sannan ya kamo ta ta dawo kan kushin ɗin kusa da shi. Ya ɗaga fuskarta yana share mata hawayen da ke bin fuskarta. Sannan ya soma magana cikin taushin murya yana faɗin, "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Munira. Domin haƙuri halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Haka masu iya magana suna cewa mai haƙuri shi ke da riba, kuma yakan dafa dutse ya sha romansa. Don haka nake umarta ki da ki yi haƙuri, don an yi miki laifi. Ba a kyauta miki ba. Ina kuma baki umarni da ki riƙe girmanki na uwar gida. Kada ki sake ki watsi da tarbiyyar Fulani. Ina son ji da ganin rayuwar gidan Aliyu kamar irin wanda Fulani ta raine ki a kai ne. Kada ki bari na samu labarin kin canza daga yadda na san ki, mai aiki da dukkanin abin da zai kawo maslaha tare da ci gaban masarautarmu. Sannan uzurin da kika wa mijinki abin alfahari ne, domin haka ake son mace ta gari ta zamo mai yi wa mijinta uzuri idan ya ɓata mata da saninsa ko ba a saninsa ba. Hakika ina alfahari da ke likita. A duk inda na shiga ina alfahari da kasancewarki matar Aliyu kuma ‘yata ta jini. Farin cikinki abin dubawa ne Gimbiya Munira. Allah ya miki albarka mara iyaka jinin Aliyu Malle. Amin, ta amsa a hankali tare da sumami. Ya sauke numfashi yana jinjina mata kai, sannan ya ci gaba da share mata hawayen da har lokacin ba su daina fitowa ba. Shin kina son zaman Ummul Bait a kusa da ke ne ko a kai ta gidanta daban? Da sauri ta kalli mai martaba, ya gyaɗa mata kai. Sai ta kai dubanta inda Sadauki yake kansa a sunkuye. Ta dawo da shi kan mami, sai ta kau da kanta gefe alamun ba ruwanta. Sai ta kalli Lina wadda ke zubar da hawaye ita ma. Ita ba mai share mata sai ya Yarima. Gashi bai samu damar hakan ba. Kenan yana jin zafin kukanta kamar yadda Abu ke jin nawa? Har yake son ganin ya nesanta ni da shi? Shi ne farin ciki na. Sai dai a bayyane yin haka shi ne babban damuwata. Domin a kullum so nake na ga fuskar yaya, ko da ba ɗaki na zai kwana ba. Ina sauraron ki ‘yan biyu kyauta Allah ba na mutum ba. Hakika Aliyu ya zama ɗan baiwa mai auren tagwaye yayin da ya zamo gambo. Ƙaƙalo murmushi Mira tai sannan ta tsaye da hawayenta. Ta buɗe baki cike da ladabi ta ce, "A bar mu tare. Domin kowa ya san tana da ‘yanci a masarautarmu. Kuma fitar da ita wani wurin zai iya ba maƙiya daman jifan yaya da kalaman banza. Ni kuma abin da na fi tsanar jinsu kenan a rayuwata. Masha Allah, ‘yata ta tabbata mai albarka." Zamewa zuwa ƙasa tai tana faɗin, "Kai mana haƙuri Abba, kamar yadda ka ce ya wuce, to ya wuce ɗin, saboda fushinka ba alkhairi ba ne a gare mu. Sannan a taya mu ba mami haƙuri, kada zuciyarmu ta buga a dalilin hukuncinta. Tunda dai abin da ya faru ya riga ya faru, sai mu amsa da hannu biyu da kuma addu'a samuwar zaman lafiya a gare mu, wanda janye fushinta zai taimaka addu'a ta karɓi sosai. Ya wuce har abada likita. Dama ƙarin fushina ɓata miki da yayi ba tare da tunanin halin da kike ciki ba. Amma tunda kin huce, ni ma na huce. Ita ma Fulani ta huce. Domin sauka ta saukata ne, ko mai Fulani?" Ya faɗi yana kamo hannunta yana son saka idanunsa a cikin nata. Da sauri ta amsa da kai alamun eh, dan idan har bata amsa akan lokaci ba, mai martaba na iya bata kunya. Wanda ko yanzu bata tsira ba, dan Nira da Sadauki ji suka yi kamar sa nutse, yayin da Lina ta shagala da kallon su tana mamakin ƙaunar da suke wa junansu, wanda girma bai sa komai ya canza ba. Allah ya biya ki da gidan aljanna matar arziki. Amin, suka amsa dukansu. Mami da sun koyar da kai tana sake jin kunya. Halimatu Sadiya mai hali dubu babu guda ɗaya na yarwa, Kuma uwar masu gida. Sarki Abdulhakam na yi miki barka da zuwa cikin masarautarmu mai tarin albarka. Ina fata kalaman da na jiyo suna fita a bakinki ya zamo har cikin zuciyarki haka suke. Eh Abba, ta faɗi da sauri tana sake ganin darajarsa. To madalla, ke ɗin mai ɗauke da suna mafi daraja ne ga wannan masarauta. Sunanki suna ne na mahaifiyarmu wacce ta koma ga Allah shekaru masu yawa, domin ko su Munira babu wanda ya santa. Da haka Fulani ta miki alkunya da sunan da ya dace da ke, wato Ummul Bait. Da haka kowa a masarautar nan wajibi ne ya girmama ki, ko dan sunan da kike ɗauke da shi, da kuma uwa uba mata ga sarkinsu. Godiya take Abba. Sadauki ya furta a hankali yana jin damuwa da yake ciki tana washewa. Mai martaba ya kalle shi sai ya mai da hankali kan Lina. Cikin dattako tare da nuna mata shi ɗin uba ne ga kowa. Ya ce, Gimbiya Ummul, ke ma ina baki umarni da ki kawo zama mai inganci a tsakaninku, wanda zai ba magulmata kunya, su ja da baya suna masu cizon yatsa, don haƙonsu bata cimma ruwa ba. Na ganin rashin jituwa ya wanzu a tsakaninku, wanda zai iya hargitsa nutsuwar sarkin Mungai. Ki riƙe Munira aminiyarki, ita ma za ta riƙe ki haka, domin kishiya ‘yar uwa ce ba abokiyar gaba ba. Amma fa idan an sa haƙuri a lamarin, shine hakan za ta samu. Allah ya wa rayuwarki albarka, ki dawwama cikin bin gaskiya da gaskiya tare da gujewa bin hanyar ƙarya. Rayuwarki ta baya ta zama tarihi da ke cikin mafarkai marasa amfani. Amin, insha Allah hakan za ta kasance Abbana. Ta faɗi cikin farin ciki. Daga nan mai martaba ya ja addu'a suka shafa, sai ya umarce su da su tafi, suka miƙe tare da barin Sadauki wanda ya gyara zama. Suna fita mami ta buɗe masa wuta da faɗa. Shi da mai martaba suna jinta, sai da ta yi ta gama sannan ta tsaya tana sauke numfashi. Mai martaba ya kalle ta yana faɗin, ki yi haƙuri, ki yi aiki da hankalin nan naki, ki rungumi Ummul Bait kamar Munira. Wallahi tausayi take bani. Dubi yadda ta rayu. Hakika jin wace ce ita ya taimaka wurin rage min zafin abin da Aliyu ya aikata. Sannan a zahiri ya yi abin da shugaba na gari ya kamata ya yi. Sai dai yin lamarin a munafunce ya fi komai ɓata min rai. Sai kuma lokacin da na ji kalaminta, duk sai jikina ya sanyi. Na sake gano wani karatu da ban gane shi ba sai lokacin. Hakika Aliyu na buƙatar kulawan mata na gari. Shi yasa Allah ya bashi masu yi masa ƙauna ta gaskiya, masu jin damuwa da damuwarsa. Da haka na roƙe ki Fulani, ki yi abin da na yi, wato bin lamarin da addu'a. Duk da na san kin huce, kawai barin faɗin a ranki ne ba za ki iya ba. Shi ke na yallaɓai, hakan za a yi. Allah ya haɗe mana kansa su zame mana inuwa na alkhairi. Amin ya rabi, Sadauki ya amsa cikin farin ciki. Babana, ka yi adalci a tsakaninsu. Kada ka bari zuciyarka ta rinjaye ka ka zama mai ba da kula a wani sashen wanda zai sanya ka janyo afkuwar matsala a gidanka. Dan Allah ba dan ni ba, ka kula da lamuran kowace a cikinsu daidai kamar yadda abbanka yake yi. Insha Allah mamina. Allah ya baka ikon cikawa. Amin. Gobe za a gyara sashen da ke kusa da kai, sai a haɗe gate ɗin. In ya so zuwa nan da kwana 2 sai matarka ta tare. To Abba, Allah ya ƙara girma. Yallaɓai, ina ce yanzu zai tafi da ita, ta zauna a sashensa inda ya fara zama. A'a Fulani, ita ma ya ce kamar kowa, yanzu ba ta da kowa sai mu. Sai dai idan ba za ki iya zama da ita a sashen ki ba, sai ka kai ta sashen Waziri ko Ciroma, ta zauna a can har zuwa sanda za a gyara wajenta. Ba za a yi hakan ba yallaɓai, mu zauna tare, ko ba komai matar babana ce. Fulani ho, ke kan baki alkunya in dai lamari na Aliyu ne. Ai kai ma baka yi min kara ba yau, tunda da sunansa ga tsaukake ta kiransa. Alhalin shi ne baka aure na hankali kwance. To afuwan mai Fulani, na ce Sadauki, shikenan na fita? Juya kai ta gefe, sai kuma ta kalle shi da sauri tana cewa eh, dan na tuna kaka yake a gare mu. To ai tunda baban ya fi ƙarfi, ba na sake ambata sunansa ba, zan riƙa sirkawa. To na gode. Ta faɗi tana nuna da yatsunta wai godiyar kaɗan ce. Ya kai hannu zai kama yatsun ta janye. Idanu waje ta nuna masa Sadauki wanda ya sunkuya da kai cike da farin cikin ganinsa cikin nishaɗi. Idan ban gaji soyayya daga mahaifana ba, ban cika jininsu ba. Ya faɗi a cikin ransa yana sake jin nutsuwa na kama shi. Tashi ka tafi da matarka Munira, sai ka yi wa Ummul bayanin da za ta gamsu, ka san bata saba da kowa ba sai kai. Sannan daga mu, ba na son na ji ka tusa wani labarin yadda ƙaddararka ta haɗa ka da ita, ko da kuwa Imam ne, saboda ba na son magana ta fita, wasu su riƙa mata kallon da bai kamata ba a matsayinta na matar sarkinmu. Murmushi ya mai sauti sannan ya jinjina kai alamun amsawa, Kana ya miƙe cike da ladabi zai fita. Mai martaba ya dakatar da shi. Ya koma ya zauna yana sauraron abin da zai ce. Ya jima bai yi magana ba, har sai da mami ta ce, "Yallaɓai, ya dai ka tsaye da shi kuma baka ce komai ba?" Ya sauke numfashi, ya dubi Sadauki yana faɗin, "Cikin daren nan, ka shirya ‘yan aika, wanda ana idar da sallah asuba za su ɗauki hanyar rigan Malam Bello su taho da Arda Muhammadu, waliyin da ya amsar maka aure, tsohuwa, Inna Husai, da mace ɗaya ko biyu don tsayawa a matsayin dangin Ummul Bait, saboda na yanke shawarar yin shagalin bikinku wanda zai soma daga yammacin gobe zuwa safiyar jibi, inda ana fitowa sallar Juma'a za a raka ta ɗakinta kamar kowace 'yar gata mai cikakken asali don sake fito da darajarta. Ababen da bakin yi maka godiya, sai dai duk bugun numfashi na zan sadaukar da shi ne cikin yi maka addu'ar samun sakamako maɗaukaki." Ya faɗi muryarsa na rawa, sai dai suka zuba masa idanu suna mamakin ƙaunar da yake wa yarinya, wanda yake alama da ya zarce wanda yake yi wa 'yar Nira. "Ba komai Sadauki, ina yin haka ne domin ɗaga darajarka tare da sama iyalanka martaba, domin ta amince cewa ta shigo masarauta mai cikakken adalci ga kowa, kuma ta sake aminta addinin Musulunci bai bambanta kowa ba, duk dangin juna muke bisa jagorancin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Sai kawai suka ji shashsheka kukan Sadauki. Mami ta tsuke fuska tana motsa baki. Sai dai kafin ta furta kalma, mai martaba ya riga ta da cewa, "Gado sai ɗan gado. Kin ga irin haka? To sak abin da ya kasance kenan sanda mahaifinmu ya zauna da ni yana sanar min da amincewarsa na aurenmu, alhalin ban jima da auren fari ba. Saboda farin ciki sai na soma kuka kamar yadda jarumin maza angon Munira da Ummul Bait ke yi a gabanmu, wanda shi ma na farin ciki ne ba tantama." Ai Sadauki na jin haka ya miƙe da sauri ya fice, yana mai jin babu wanda ya kai shi sa'ar mahaifa. Ko da ya fito bai nemi Munira ba, dan ya san tana nan cikin dakon jiransa da tilin tambayoyi. Shi kuma bai jin zai iya amsa mata, saboda wani nauyin ta yake ji tare da hango rashin adalci da yi mata. Amma ya ƙudiri aniyar kauda mata da duk wata damuwa, kuma a yanzu huta yake da buƙata. Sai kawai ya nufi sashen su, sai dai yana saka kai a falon haɗa ido da Munira, wacce ke zaune ta tsira a ƙofar shigowa ido. Duk da ya razana da ganinta, amma da yake namijin duniya ne, sai ya faske, ya tsaya yana ware hannayensa yana faɗin, "Matar Ali, taho na ji ɗuminki, idan na yi kewarki matuƙar kewa. Yau zan kashe ki da ƙauna, da fatan kin shirya." Baki ta buɗe cike da mamakin tsaurin idonsa. Amma dan ganin iya gudun ruwansa, sai ta miƙe tana jin ciwon marar na sake taso mata, wanda a falon Abba ta ɗauka jini ne ke zubowa, ashe gumi ne ke tsatsafo mata a tsakanin cinyoyinta yake gangarowa. Dan kafin ta iso ya tawai ɗaga ta sama, ya sumbaci ƙirjinta ya soma tafiya da ita yana faɗin, "Ban jikin ƙara nauyi ba, ko dai kwana biyun nan ba kya cin abinci ne?" Ta ɗan yi nishi mai ƙarfi tana faɗin, "Sauke ni, marata." "Eh, jiki ya samu mahaɗinsa ya iso, kar ki damu, yanzu zan yi sabis ɗinki ki daina jin ciwon komai." Yana faɗi ya soma hawa da ita sama. Riƙe shi ta yi gam saboda yadda take jin motsawar kayan cikinta. Yana aje ta ta zame a ƙasan kafet ta dube shi a walce, ta ce, "Sauke ni ƙasa, ka san ba na son hawowa saman nan. Yau mun zama tsuntsaye, rayuwar sama za mu yi mori juna sosai." Ta tsuke fuska cike da jin haushin yadda yake naɗe tabarmar kunya ba tare da ya bata haƙuri ba. "Bari in ɗan watsa ruwa sai na zo ki aikin lada mafi daɗi da sanya nutsuwar ruhi." Bai jira amsa ta bai shige toilet. Yana wankan damuwa cike da ransa don ya gane bata da lafiya. "Ba na son ɓata miki mai Dr. N, amma sai da na aikata haka. Shin me zan yi don ki sake da ni? Ba na son shirin nan naki. Cikon nutsuwar Sadauki ganin farin cikin ki ne." Haka dai ya riƙa wankan yana zancen zuci. Ko da ya fito ba ta ɗakin, ya girgiza kai yana kama ƙugunsa. Tunani yake wani irin kalamai zai mata amfani da su. A gaggauce ya shirya, ya sako yana jin ba zai ƙara hawa saman ba tunda Nira ba ta ra'ayi. Ɗakin ta ya nufa, ba ta ciki, ya dawo nashi, nan ma ba ta ciki. Sai ya soma zagaye ɗakunan falon. Amma ba ta nan, ya tsaya a falo ransa a mugun ɓace. "Ta yaya za ki min haka, Dr. N? Hakika ba na shiri da mai fuska biyu. Kin san baki karɓi ƙaddara ba za ki nuna su Abba kin karɓa komai ya wuce? Ki dawo kuma daga baya kina nema ki dagula min lissafi? Saboda kin san na damu da ke matuƙar damuwa? A'a ya Yarima, ka canza tun da ka samu first love ɗinka." Ya ji muryarta a bayansa. Ya juyo da sauri ya nufo ta, sai ta ɗaga masa hannu. Bai kula bai iso gare ta ya rungume ta yana faɗin, "Ina kika ɓuya?" Tana ƙoƙarin ƙwace kanta ta ce, "Ni ban ɓuya ba, ina zaune a nan dining."
Hankalinka ne bai kai kaina ba saboda tunaninka ya nisa zuwa wurin Gimbiya Halimatu Sadiya. Sakinta yana binta da wani kallo, ta gyaɗa kai tana cije leɓe. Ƙwarai, Ummul Bait na son ka matuƙar so, wanda take jin damuwa da damuwa ka sama da tata. Na gano hakan ne sanda take nema maka afuwa wurin Abba, saboda ni ma haka nake ji idan ana maka faɗa. Ba na sukuni sai na ga an daina kasa kiranka. Na tabbata ba tunanina ba ne a ranka a wannan lokacin, na amaryarka ne. Shi yasa kai ta nema na hankalinka bai zo kan inda zaka ganni ba. Tana rufe baki ya fusgo ta ta faɗa ƙirjinsa, ya matse ta da ƙarfi har sai da ta ƙwalla ihu. Bai kula bai sunkuce ta ya kai ta kan kushin. Ya cire rigar shan iskar da ke jikinta ya sake matse ta a ƙirjinsa, har sai da ta fasa ihu tana cije leɓe. Gaba ɗaya ya koma mata kamar wani mayunwacin zaki, ya rikita mata lissafi. Ganin zai mata ɓarna sai ta soma roƙonsa cikin kuka tana faɗin, na tuba ya Yarima, zuciya ce ta kai ni zuwa matakin da bai kamata ba. Dan Allah ka yafe mun, ba zan sake fusata ka ba. Kada ka biyo abin da zuciyarka take raya maka. Ka tuna raunina da na abin da ke cikina. Tabbas ka kusance ni a cikin wannan yanayin, gudan jininmu zai iya bin rariya. Cak ya dakata daga yamutsa ta da yake. Ya yi rufe hannunsa yana sauke numfashi. Ita ma numfashin take saukiya cike da gajiya. Afuwan sanyin idaniyarmu, don Allah ka rayu. Kada ɓata mahaifiyarka da na yi jagorar rasa ka, domin idan hakan ta kasance, ba zan yafe wa kaina. A'a, yaya, kada ka yi wannan alƙawarin, alhalin ba rayuwa zai ba. Ka duba ka ga me ke fitar min, don yanzu nan na ji abu mai ɗumi ya zubo. Da hanzari ya ɗago ta, idanunsa ya sauka akan jini mai yawa. Ya kai hannu ya taɓo, sannan ya tsira yatsunsa idanu, zuciyarsa na harba. Nishin da ta so mai da ƙarfi ne ya dawo da shi hayyacinsa. Ya kalle ta, sai ta nuna masa wayoyinta tana faɗin, kira man Dr. Laila, ba zan iya zuwa clinic a cikin wannan yanayin ba. Kafin ya ɗauko waya kira ya shigo, ganin sunan Dr. Laila ya ɗauka yana faɗin, please dakta, taho da kayan taimakon tsaye da zubar jini. Ina bakin falon ku yallaɓai, amma bata sa. Jefar da waya ba tare da ya tsaya sauraron ta ba, ya nufi ƙofar, sai kuma ya dawo da baya ya saka riga, sannan ya rufe wa Nira ƙirjinta. Ya tafi da ɗan gudu ya buɗe ƙofa. Dr. Laila ta shigo, ta isa gaban Nira a hanzarce, wacce numfashinta ke kaiwa da komowa. Yallaɓai, ya kamata mu kai ta clinic don ba ta taimakon gaggawa gudun rasa ta baki ɗaya. Tana rufe baki ya sunkuce ta. Dr. Laila ta kauda fuska tana saurin shan gabansa. Yallaɓai, a saka mata kaya. Sai ya ajiye ta ya koma ɗaki da gudu ya ɗauko dogon hijabi ya saka mata. Sharaf Nira ta damƙe hannunsa sanda yake shirin ɗaukar ta. Ya dube ta cike da tashin hankali. Ta motsa baki kaɗan ta ce, na tuba ya Yarima. Gyaɗa kai yana ƙaƙalo murmushin dole. Ta jinjina kai tare da lumshe idanu. Ya sumbaci leɓanta sannan ya ɗaga ta sama. Yana isowa gate Dr. Laila tana matsowa da motarta. Ya shiga yana sauke ajiyar zuciya tare da hamdala. Dr. Nira, ke addu'a, insha Allahu bebin zai rayu. Dr. Laila ta faɗi tana kallon hanya don ta ƙarfafa a Sadauki zuciya, saboda ta hango shi ne ke wahala ba Nira ba. Suna isa ya sake ɗauko ta, bai jira nurses ɗin da suka kaga don ɗaukar mara lafiya ba. Ofis ɗin Dr. Laila ya zarce da ita, inda ta rufa masa baya tana ba da umarnin a kawo mata abubuwan buƙata. Cikin gaggawa aka cika umarninta, ta kulle ofis ɗin da Sadauki domin ya tare hanya ya hana nurses ɗin shiga. A cewar wai Dr. Lailan kaɗai ta isa ta kula da ita. Sai dai ba komai ke damunsa ba, sai kishin kada su gane masa sirrin mata. Cike da mamakin wannan irin kishi, Dr. Laila ta soma aikinta cike da ƙwarewa. Yana tsaye a gefenta cike da tarin damuwa yayin da Nira take aikin nishi tana ambaton sunan Allah. Ya nemi riƙo hannunta, Dr. Laila ta hana shi. Dole ya koma da baya yana taya ta addu'a. Ganin da Dr. Laila ta yi barin Sadauki yana hana ta samun haɗin kan Nira, dan sai miƙa masa hannu take yi cikin azabar ciwo, sai ta roƙe shi da ya fita ya ba su wuri. Ba tare da musu ba ya fita, ita kuma ta mai da hankali kan aikinta, tana addu'a nasarar tsaye da jinin ko a samu abin da yake cikin ya rayu. Sadauki yana tsaye ji sauka hannu a fuskar shi ana share masa hawayen da bai san yana zuba ba. Ko da ya buɗe ido sai ya ga Lina ce tsaye a gabansa. Idanta da hancinta sun yi jawur alamun ta sha kuka. Rungume ta yana jin wani sabon karaya zuciya. Maimun gai, ku shigo daga nan, nan ba gurin tsayuwar ku ba ne. Muryar Dr. Shahid ta doki kunnensa. Motsa kai suka shiga ofis ɗin Dr. Nira. Ya kulle, suka zauna akan kushin suka tsara juna ido tsawon lokaci. Zuwa can ya buɗe baki a hankali cewa ya sanar miki muna clinic, kuma wayar koki. Ta ɗaga hannu ta ɗora a saitin zuciyarta tana faɗin, ita ce ta sanar min da kana cikin damuwa. Sai ta yi min jagora zuwa inda zan same ka.
Idanu waje yake dubanta, ta jinjina masa kai tana sake bashi tabbaci da cewa na fito ne ba tare da kowa ya ganni ba, domin ka san akwai sauran tsafin da bai bar jikina ba. Wanda duk inda nake son zuwa ko ina ne zan tafi cikin gaggawa, to shi ne min aiki. Sannan aikinsa dama sai idan kana cikin damuwa ne hakan zai riƙa faruwa. Kenan ko a ina nake inda ina cikin damuwa zan iya kawo ki? Haka zancen yake, saboda har cikin gidanka na je, ina kallon yadda lamarin ya faru. Amma tunda na yi alkawarin na daina tsafi, sai ban taimaka ba, wanda ko da na taimaka ɗin ba zai yi amfani ba, tunda cikin a matakin gudan jini yake, bai kai matakin hura masa numfashi ba. Ummul, dole wannan tsafin ya bar jikinki, saboda akwai ɓacin ran da zai same ni, wataƙila na yi nesa da gida, ko ina tare da iyalina, kamar da yadda kika gani, to hakan bai dace ba. Ni ma na yadda bai dace ba, saboda abin da na gani ya taimaka gurin samun ciwo a nan. Ta faɗi tana ɗora hannunta a saitin ƙirjinta da ke harbawa da sauri. A da ina tunanin tunda ina son ka, to zan so duk wani abin da ke tare da kai. Ashe ƙarya zuciyata take gaya min. Domin a daren yau, na amince ya kamata na mallake ka ni kaɗai. Duk da hakan zalunci ne, amma zuciyata ta amince min da yin hakan. Lamarin da ya bani tsoro. Ban taɓa aikata zalunci ba, sai ku yanzu da sanadin kishinka zai jefa ni. Hakika kishi wata halitta ce mai wuyar sha'ani. Ina tsoron abin da nake ji a ƙirjina ya zamo sanadin kamuwata da wata cutar, wadda maganinta ke da wuya. Yanzu ka taimake ni na fi ƙarfin wannan azalumar zuciyar da kishin ka ya sauya min ita lokaci ɗaya. Da haka kai Sadauki ya cike da shiga sabuwar damuwa. Suka tsira juna ido, sai ya buɗe yana faɗin kishi babbar cuta ce, wadda maganinta na ga wanda larura ta kama. Da haka ina baki shawara da ki fi ƙarfin zuciyarki ta hanyar ambaton sunan abin bauta da gaskiya. Insha Allahu shaiɗanin da ya ziyarce ki zai kauce har ki iya sarrafa zuciyarki bisa yadda kike son ta ta kasance. Allahu akbar, ta faɗi tana rufe baki. Ya jinjina mata kai, sai ta ƙara azama wurin kiran sunayen Allah da ta haddace su tun ranar da ta koma musulma. Hawaye sai bin kumatunta suke. Sadauki bai dakatar da ita wurin zubar da su ba, saboda za su taimaka zafin da take ji a zuciyarta ya ragu. Sai da ya ga hawayen sun rage gudu sannan ya ce, Ummul, ki sani cewa dukkan nutsuwar jiki da ruhi na ga masu ambatan Allah Maɗaukakin sarki da dukkanin zuciyarsu. Idan kika kasance cikinsu, to babu ke babu faɗa cikin damuwar da zai iya cutar da ke, balle wani sassa na jikinki. Murmushi ta yi masa tana jin aminta da kalamansa, domin ta soma jin nutsuwa na kame ruhinta. Sai ta ƙara dagiya da kiran sunan Allah. Aikan bisa amincin mai saukar da nutsuwa, ta tsinci kanta cikin jin sanyi, har ta ji tana jin kunyar kalaman da ta faɗa a Sadauki. Ta miƙe da sauri ya riƙo hannunta, ta dawo ba shiri ya zauna da ita akan cinyarsa. Sannan ya kamo fuskarta ya haɗa da tashi, suka riƙa kallon juna a idanu. Ta limshe nata, shi kuma ya sakar mata kiss mai sauti. Ta nemi zamewa ya hana ta ta hanyar haɗe bakin su waje guda. Ganin yana shirin kauce hanya, sai ta shammace shi ta tura shi baya ta miƙe, ko kafin ya kamo ta ta kai bakin ƙofa. Ta ɗaga masa hannu sannan ta buɗe ta fice. Shi kuma ya lafi a jikin kushin, yana hango fuskar ta sanda ta zo bikin aurensa. Ya murmusa yana kallon jikinsa da ya ɓaci da jini, sai ya miƙe da hanzari ya fito daidai lokacin da Laila ta fito ita ma. Kafin ya ce komai, ta ce ka tafi ka huta, kaga kayanka sun ɓaci. Yanzu haka wata baƙuwa daga masarauta ta iso mai suna Ummul Bait, za ta zauna da ita. Wai ta ga tahowar mu ne ta biyo bayan mu. Jinjina kai yana faɗin to ya jikin nata? Alhamdulillah, ta samu bacci, da ta farka komai zai yi normal. Amma sai haƙuri, ko rasa bebin da ke cikinta. Allah ya sa a juya mahaifa da wani. Amin Dr. L, thank you very much. Ba komai, yi wa kai ne ai. Daga haka ta wuce ofis ɗin Dr. Nira don ta ɗauko abin da take buƙata, wanda ke ofis ɗin. Shi kuma Sadauki ya juya cikin sassarfa ya shige ɗakin. Sai ya yi ido biyu da Ummul Bait zaune a gaban Nira fuska cike da damuwa. Ka tafi ka canza kaya my flower. Idan dakta ta farka ba za ta ji daɗin ganin ka cikin ƙazanta ba. Motsa kai sannan iso ya sumbaci goshin Nira, ya da ya sumbaci Ummul Bait. Kana ya juya ya fice ba tare da ya jiyo ba.
O, yanzu Nira duk yanda aka yi ta jan kunnen ki ana ta gargaɗin ki ki lallaɓa cikin nan, ‘yan nan sai da kika yi tangal-tangal kika ɓarar da shi? To Allah ya mai da alkhairi. Abokan hira, kun san me ya zubar da cikin Nira? Kar ku ce a bakina kuka ji, kishi ne.
To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.